Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Rabin Ilimi. Shirin da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, shi yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Kuna da damar aiko mana da tambayoyi akan lamba 08096399266. A wannan lokaci malam ya halarci wannan maɗaba'a, kuma insha Allahu za mu karanto tambayoyin da kuka aiko mana a daidai wannan lokaci. Amma kafin fara karanto tambayoyin, malam zai yi sallama a gare ku. Malam, ga ka ga masu kallon mu, sai a sallama ga masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Kanon Najeriya. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. To, tambaya ta farko a cikin wannan shiri daga Muhammad Abubakar daga Berlin, Germany. Ya ce tambayarsa ita ce a nan. Baya samun lokacin yin sallar azahar da la'asar a kan lokaci saboda yanayin aiki. Ana fitar da su, ana ba su damar fita daga wajen aiki da misalin ƙarfe 9 zuwa 9 da, wato da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10, wato minti 30 kafin lokacin, kuma lokacin sallar azahar bai ba, saboda suna yin sallar azahar ƙarfe 12. Don haka yana neman mafita.
A'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wa salatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Bayan haka, mai tambaya ta farko, Malam Abubakar daga Germany Berlin, yake cewa a wajen aiki ba sa samun damar lokacin yin sallah. Kamar yadda yake faɗa, yana neman shawara. To shawara, Malam Abubakar, Allah ya halicce ka ne don ka bauta masa. Ba wata manufa, ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imun. Inna Allaha huwa razzaqu zu quwwatil matin. Allah ce da mutum da aljani ba abin da ya sa na halicci sai don su bauta mu. To sai aka ce ka samu wani aikin da ya fi bauta. Malam Abubakar, wannan ba a ci gaba ba. Shawara da kake nema, ko dai ku haɗu in akwai masallata a gurin aikin ɗaya, biyu, uku, ku ɗan rubuta ƙorafinku a baku dama lokacin sallah minti 5, 10 ne. Insha Allahu yanda suke da'awar cewa haƙƙin ɗan adam, haƙƙin ɗan adam, za a baku dama ku yi. In kuma suka ce ba damar da za su baku, to ina baka shawara Malam Abubakar, ka nemi arziki gurin Allah, ka nemi mafitar wani aikin. Saboda kwanakinka, lokacinka ƙirgagge ne, idan ya ƙare kamfanin ba za su iya ƙara maka minti ɗaya ba. Kuma Allah ya ce nahanu narzuqukum wa iyyahum. Wata aya, nahanu narzuquhum wa iyyakum. Da ku da kamfanin da masu kamfanin da ma'aikata muke azurta ku, ko da su da ku muke ci da ku. Kada ka nemi arziki gurin Allah, matuƙar in akwai inda kake akwai matsala, musamman ta hatsari. Ita sallah ita ce shugaba a ranar alkiyama, in ta yi daidai komai zai daidai, idan ta samu matsala komai zai samu matsala. Saboda haka shawara, ku rubuta a ba ku damar sallah, in babu ku nemi canjin aiki, Allah zai canja muku kuma Allahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba aka ce idan mutum yana azumi da rana sai maziyi ya fito masa, ya matsayin azumin mutum? Daga Abdulmalik, Saudi Arabia.
Abdulmalik daga Saudi Arabia ke cewa da azumin Ramadan idan mutum mazi ya zo masa da rana, wai yaya azuminsa? To idan kai ka bi hanyar da mazi ya zo maka da azumi, ka saba wa Allah, azuminka bai karye ba. Idan kuma ba ka bi hanyar da ya zo ba, baka saba wa Allah ba, kuma azuminka bai karye ba. Amma fa ka ji ka sani, in kai ka bi hanyar fitan maziyin, to wata rana sai ka bi hanyar fitan maniyi. Duk ranar da kai ganganci maniyi ya fita ta hanyar tunani ko taɓawa ko kama da wannan, to azuminka ya karye, ka saba wa Allah, sai ka yi kafara azumi 60, sai ka rama ƙwaya ɗayan, kuma sai ka yi istighfari. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Menene hukuncin macen da mijinta idan ya yi tafiya take saduwa da wani namijin daban?
Yake cewa menene hukuncin matar da mijinta idan baya nan take saduwa da wani namijin? A hukuncinta ita ma ta sani, kowa ma ya sani, ta yi haramun, ta yi kaba'ira, ta yi alfasha.
Kuma ta samu matsalar da hatsarin da ake cewa iktiladil ansab, za ta cakuɗa ɗan wani gida da wani gida. Wannan mummunan haramun ne, zina haramun ce, zina da aure haramcin ya ƙaru. Saboda haka wannan haramci ne mummuna, duk mai yin wannan mata ke wanda ta ci amanar Allah, ta ci amanar manzon Allah, ta ci amanar iyayenta. Ta yi ƙoƙari ta tuba ta daina tun kwanakinta ba su ƙare ba. Wannan shine wallahu alam.
Assalamu alaikum. Wata rana idan ya kasance na kwanta ina yin bacci, ina yin mafarkin kabarurruka ko kuma na yi mafarkin wato na mutu, kuma ba na kwanciya sai na yi addu'a. Malam, menene mafita?
Yake cewa na'am.
Saboda abin yana damuna, mace ce.
Mace ce take cewa tana bacci tana yawan mafarkin kabarurruka da kuma ta mutu, abin yana damunta, kuma tana addu'a, kuma ko ta yi addu'a dai hakan yakan faru.
Kuma ko ta yi addu'a.
To shi mafarki dai muna faɗa muna maimaitawa yana zuwa ne ta hanya uku. Mafarki yana zuwa ko bishara ce Allah ke yi wanda ya mafarkin, ko kuma shaiɗan ne ke maka yawo da hankali, ko kuma ru'yatu shaiɗan, ko kuma hawadisun nafs. Idan abu na ranka in ka kwanta bacci zai ringa zo maka, shine hanya ta ɗaya ta mafarki, hawadisun nafs. Akwai kuma ru'yatu shaiɗan, zai zo shaiɗan zai zo ta baka tsoro. Akwai kuma bishara da Allah ke bawa. To wannan sai aka ambaci makabarta, to yuhtamal zai iya yiwuwa ko magana tsoron mutuwa ne yake a zuciyarki ko da yaushe. In wannan ne dama annabi ya ce ku ringa yawan tuna mutuwa, tuna mutuwa na sa a rage saɓon Allah. In kuma shaiɗan ne, to ki ci gaba da wannan addu'ar, ko da kin ce kina yi da baki ga ainihin abin ya fasu ba, to ki ci gaba da wannan addu'a, Allah zai kare ki. Shaiɗan ba mai ganin sai Allah. Innahu yarakum min haythu la tarawnahu. Shaiɗan na ganin ku, ba ku ganin sa, to ba ku iya maganin sa, amma mai ganin sa Allah, ku haɗa shi da shi zai raba ku da shi. Wannan shine wallahu a'lam.
Asalan malam, tambaya ta a nan ita ce, mutum idan yana jan carbi zai iya yin abu zuciyarsa ko kuwa sai ya yi da bakinsa?
Yake cewa idan mutum zai ja carbi wai zai iya yi a zuci ko sai ya yi da bakinsa? Ai ba a karatu a zuci, tunani ne ake yi a zuci. In dai karatu ne dole sai harshe da leɓe ya ɗau ya motsa, ba sai an samu leɓɓanka guda biyu sun metsa, a sai maƙogwaronka ya motsa, sa duk kowane harafi da abin da ke magana da shi, wani leɓen ka ya magana, wani harshen ka, wani maƙogwaro, wani tsakiya. To in dai karatu ne ko addu'a ko zikiri ko tasbihi, sai waɗannan sun yi motsi. Ba a yin su da zuciya. Idan ka ce za ka yi carbi da zuci, kamar daga nan yanzu za ka iya zuwa gidanka yanzu cikin sakan ɗaya, za ka iya zuwa Amerika sakan ɗaya, za ka iya zuwa Saudiya sakan ɗaya, ba wai minti ɗaya ba. To haka in ka ce za ka karatu a zuci, sakan ɗaya za ka iya sauke Alkur'ani. To babu shi a musulunci. Tunani ne ake yi da zuci, amma karatu sai kan harfa. Harfa kuma suna da alaƙa da harshe da leɓe da maƙogwaro da dasashi. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Abdul daga Libya ya ce tambayarsa ita ce, ya je Libya neman kuɗi, shekararsa 4 yana neman kuɗi, amma kuɗin baya wato albarka, kuma dako yake yi ba haram yake ci ba. Shin malam, menene mafita?
Abdul daga Libya ke cewa ya je Libya neman kuɗi kuma dako yake yi, ba sana'a haram ba, amma kuɗin ba albarka, wai me mafita? To dama dako ba sana'a ba ce ba, sana'a ce ta mara sana'a. In ana fara ta ne ya fi a zaman banza. Tunda haka ɗau lokaci ainihin baka samu mafita ba, ka canja wata sana'ar, ko da ainihin halan je ka yi dako, to ana fara dako ne don niyyar a fara sana'a. Kana yi sai ka nemi aikin da ya ɗara dako, wannan ma ana nan sai ka nemi wanda ya ɗara wannan. Ana haka har duk ɗan kasuwar da gani attajiri da kaɗan kaɗan ya fara. Amma kar ka kawo wani shu'umancin wani abu shine ya hana ka. A'a, Allah ne iya abin da ya ga dama baka kenan, kuma abin da ya ga dama ya gudana akan ka kenan. Amma ba zai hana ka roki Allah ba. In ka samu ₦10 ka ce Allah ya mata albarka, ₦100 Allah ya mata albarka, ko me ka samu ka ce Allah ya masa albarka, to kuma ba zai hana ka canja sana'a ba. Wannan shine kuma Allahu a'lam.
Assalam malam, wannan tambayar ta fito daga Idris Muhammad, ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku. Malam, tambayar ita ce, ana sallar jam'i, idan mutum ya bi sallar jam'i, sallolin da ake wato ake karanta Fatiha da sura a bayyane. Shin mamu za su karanta Fatiha da sura a sirrance ko kuwa shiru za su yi sai a raka'o'in ƙarshe sannan su karanta Fatiha?
Yake cewa suna bin jam'in sallar da ake bayyana karatu. Wai idan liman na bayyana karatu shiru za su yi ko kuma sai dai inda yake sirrantawa? To, magana ta haƙiƙa wacce ta zo daga wahayi, Fatiha dole sai musulmi ya karanta ta, mamu ne ko liman. Ko mamu ko liman dole kowa sai ya yi karanta Fatiha a sallah. Saboda faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la sallata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. Babu sallah ga wanda duk ya sallah bai karanta Fatiha ba. To ita dole ne. Shi yasa Imam al-Bukhari ya yi littafi guda, sunan littafin Juz'ul Qira'a Khalfal Imam. Ga littafi nan sunansa hukunce-hukuncen karanta Fatiha bayan mai sallah. Abu Huraira da aka samu saɓani, wasu na ga cewa wajen karanta Alƙur'ani Allah ya ce in ana karanta Alƙur'ani fastami'u lahu wa ansitu, ku saurara ku shiru. Suka ce ko ana sallah ku saurara ku shiru yana nan yana aiki. Wasu suka ce a'a, wancan banda cikin sallah. A cikin sallah manzo Allah ce ai babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Sai Abu Hurairah yake cewa iqra'aha walau ala nafsika. Kai bawan Allah musulmi ka karanta Fatiha ko da a zuciyarka ne, ma'ana akan harshen kai ke nufi. Ba a karatu a zuci, mun gama magana da yanzu. Ko da baka bayyana karatun ba, kai karanta kan harshen kai ka ji, ka kauce ma wancan hatsarin na babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
To masu kallon mu, kar ku manta shirin Rabin Ilimi kuke kallo wanda muke gabatarwa daga nan mujallar Matashiya. Shirin da kuke aiko da tambayoyinku a shirin Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo mai wa'azi da sulwa a hukumar Hisba ta jihar Kano yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Za ku iya aiko da tambayoyinku akan lamba 08096399266.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci, ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo, da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada, da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Mai tambaya ta gaba aka ce wato Allah ya ƙara wa malam lafiya, ta fito daga wato Rabiu ɗan Nijar mazaunin Libya. Idan mutum yana karatun sallah ya karanta li'ilafi ya kuma karanta li'ilafi a raka'a ta biyu, shin sallarsa ta yi?
To, Rabi'u ɗan Nijar mazaunin Libya ko? Yake cewa idan mutum ya zo sallah raka'a ta farko ya karanta Fatiha sai ya karanta li'ilafi. Raka'a ta biyu ya karanta Fatiha ya karanta li'ilafi. Wai sallarsa ta yi? Sallarka ta yi ma Rabi'u. Qur'ani ne Allah ke cewa faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Ku karanta abin da ya samu wanda ya sawaka cikin Alƙur'ani. To wannan shi ya samu, shi ya sawaka, sallar ka ta yi. Kuma ainihin an taɓa samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah abin da ke karanta in tu'azzibhum, duk da sallar dare ce, fa innahum ibaduk. In tu'azzibhum aya ɗaya ranga maimaitawa ita ta karantawa har ya gama sallarsa. Sai da kake ƙara fasara maka faqara umma tayassara min alquran, in karanta ka sallar ka tayi, in dai ba Fatiha bace ba, ba karanta ba, to sallar ka tayi kuma wallahu a'lam.
Assalamu malam, tambaya ta a nan ita ce, ina cikin sallah na manta ban yi tahiya ba sai da na idar. Shin ya matsayin sallata? Daga Libya.
Daga Libya ke cewa yana sallah ya manta bai karanta tahiya ba har sai da ya gama, ya matsayin sallarsa? To tahiya sunna ce, zamanta sunna ne. Wanda ya manta sunna biyu an ce ya yi ainihin sujada ainihin ƙabli domin ka rage wani abu a cikin sallah. To amsa, in ba a daɗe ba ka yi ƙoƙari ka yi ta, in kuma ainihin an daɗe ko jiya ne ko shekaran jiya, kana iya ƙoƙari ka sake wata sallar domin me? Ƙarƙashin mazhabar Malikiya taka tsantsan shine al'itiya taka tsantsan.
Kamar wanda ya ci azumi, wanda ya ci abinci da Ramadan da mantuwa, Malikiya suka ce ya rama wannan azumin. Suka ce liyuhu taɗin nas, dan taka tsantsan, ba dan yana dole ba. To wancan ma ko bai kai dole ba, kana iya sake sallar dan taka tsantsan. In muka ɗauki wannan ƙa'ida ta Malikiya, suna da aya a kanta, tilka hududullah wala taqrabuha, iyakokin Allah kar ka je kusa da su, bare ma har ka tsallaka. To in ba a daɗe ba, ka kawo tahiya da ainihin zamanta, ka yi sujjada ƙabli tun da ka sallame. In kuma an ɗau lokaci, kana iya ka sake sallar dan taka tsantsan. Wani malam zai iya gaya maka cewa tun da ba farilla ba ce ba, ba rukuni ba ce ba, sallar ka ta yi, ba zai hana ka ji wannan fatawar ba. To shi ma muna tare da ita, kuma dukkan su dai wallahu alam.
Abdurrahman daga Libya ya ce ya halatta mutum ya ɗora hoton Alƙur'ani mai tsarki a shafinsa na sada zumunta?
Abdurrahman ko? Daga Libya ke cewa ya halatta mutum ya a shafinsa na Facebook ko?
Ko Facebook ko wani abun makamancinsa.
Ko wani abu ya sa Alkur'ani alama tasa? To, Malam Abdurrahman, ba za mu ci maka haramun ba ne ba, amma bai kamata ba, saboda darajar Alkur'ani ta wuce nan. Alkur'ani tsakaninmu da shi akwai ihtirami, girmamawa, akwai kambamawa, akwai girmamawa. Saboda girman Alkur'ani kar a ainihin sa shi a Facebook, ni tawa fahimta kenan. Ko ban ce da kai haramun ba ne, amma zan ce maka bai kamata ba. Saboda me? Saboda girmansa shi Alkur'ani din. Abin da yasa Alkur'ani shi ba halitta bace ba, maganar Allah ce, sifar Allah ce. Duk duniya abin da za ka faɗa sunansa halittar Allah, amma ban da Ƙur'ani. Shi ba halitta ba ne, shi sifar Allah ce. Ba a rantsuwa da kowa sai da Allah, amma za ka iya ɗauka Ƙur'ani ka rantse da shi. Amma duk girman gini, ko sama ko ƙasa ko mala'ika ko annabi ko manzo, ba a rantsuwa da kowa sai Allah, amma ana rantsuwa da Alƙur'ani. To ka girman nasa ake so ka gano a nan gurin. Kar ka yadda a sami kasa shi a matsayin shine alamar ka, darajarsa ta wuce nan, kuma wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba aka ce shin ya halatta bin wanda yake shan tabar wiwi sallah?
Mai tambaya ta gaba yake cewa ya halatta abu mai shan tabar wiwi sallah? To, mai shan tabar wiwi, shan tabar wiwi saban Allah ne, kaba'ira ce. To, musulmi akwai wanda baya saban Allah? Babu shi. To, za a iya bin mai shan wiwi ainihin sallah? Lokacin da ya sha ba za a bi shi ba, sai da me? Tana kau da hankali. Ya jagoranci ibada, babbar ibada, hankali ya kau, ɓata addinin za a yi. Wannan aka samu wannan haramun ne a bi shi, baya halatta. Amma yana shan wiwi wani lokaci, kuma yanzu lafiyar salau bai sha ba, to makaruhi ne a ce ya zama limami, makaruhi ne. Amma lokacin da ya sha ƙwaƙwalwarsa suke juyawa, haramun ne, ba haramcin shan ba, a'a, haramcin limancin a lokacin haramun ne, saboda me? Tana taɓa ƙwaƙwalwa. Duk da an yi hannun riga da masu shan wiwi da malaman addini, su da masu shan da shaiɗan sun ce tana sa ƙwaƙwalwa. Mu kuma da Ƙur'ani mun ce a'a, tushashitu zihin, tana tarwatsa hankali ne. Su sun ce tana sa, Balarabe da ya sha ya ce ufakkir ba'id, Bahaushe da ya sha ya ce tana sa saiti, wasu ƙabilan sun ce tana sa sinkin, kowa sun haɗa junction ɗaya, wai tana ƙara ƙwaƙwalwa. Amma Ƙur'ani cewa inna ma yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al-adawata wal bagada fil khamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salati. Duk wannan tana ɓata su. Saboda me? Bahaushe ne ya samu matsala, har yanzu bai yadda wiwi giya ba ce ba. Illa man rahim Allah, ɗaiɗai ku suka yadda wiwi giya ce, amma wiwi giya ce tana kawar da hankali. Wani in zai je ɓanna baya zuwa sai ya sha. Ashe da hankali take sa wanda zai je ɓanna ba zai sha ba. Wanda zai je masallaci ko makaranta ya kamata ya sa, da a ce hankali suke sawa. To wanda zai tafi jami'a ko zai tafi makaranta allo ko ta hadisi ko ta fiqihu, to shi ya kamata ya sha. Ko wanda zai je limanci. To amma me, sai za a je ɓarna ko faɗa ko wani tashin hankali ake sha, ya nuna kenan ɓata hankali take yi.
Wannan shine kuma Allahu alam.
Assalamu malam, tambaya ta anan ita ce, idan kabali ko ba'adi ta kama liman, tare za mu yi sannan mu yi niyya tare ko kuwa?
Yake cewa idan ƙabli ko ba'adi ta samu liman, wai tare za su yi kuma ta su yi niyya tare? A niyya dai ba lalle ku yi tare ba, tunda niyya mahallin ta alƙalbu, a zuci ake yi. In dai yayi, kai ma za ka yi ta haka, ba dole sai sun yi daidai lokaci ɗaya ba. Amma in yayi kabbara za ka bi shi, za ka bi shi. In ya taso za ka bi shi. Eh, wannan dama inna ma ju'ila al-imam li yutamma bihi. Mun sanya muku liman dan ku koyi da shi, shine mutaba'a din. In ka tsaya nan kuma ka yi abin da aka saka kuma wallahu alam.
Tambaya ta ƙarshe a cikin wannan shiri a wannan rana, aka ce wato malam, idan mutum ruwa ya zo masa a gabansa, shin zai yi wanka ko kuwa sai dai idan maniyi ne ya fito masa? Daga Isiyaka.
To, ruwa yana fita a tsaracin namiji ko mace kala huɗu. Akwai ruwan fitsari, akwai ruwan maziyi, akwai ruwan wadiyi, akwai ruwan maniyi. Wannan guda uku, fitsari, maziyi, wadiyi, dukkan su wankewa za ka yi, ka je ka sake alwala ka yi sallah. Idan ya tsallaka uku nan ya tafi maniyi, to wannan shi sai ka yi wanka. Da ra'ayinka ya fita, ba da ra'ayinka ba, kana bacci, baka bacci, saduwa kai da mace, tunani ne ya maka yawa, dukkan su wannan sunan su kayi janaba. Ko ta halacce ko ta haram, wanka ya kama ka, kuma wallahu alam.
To malam, Allah saka da alkhairi. Masu kallon mu, kar ku manta wato za ku iya turo da tambayoyinku ta kan WhatsApp ko message akan lamba 08096399266. Kofa a buɗe take ga duk wanda yake da buƙatar ɗaukar nauyin wannan shiri ko ba da gudunmawarsa a ciki. Malam, Allah ya saka da alkhairi, sai kai sallama ga masu kallon mu a wannan lokaci.
Muna roƙon Allah abinda muka isar da wannan saƙo na wakilcin kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa ya je a kunnen ku a daidai, Allah ya sa ku fahimta, Allah ya sa ku yi aiki da shi, mu zama cikakkun wakilan manzon Allah ya fahari da mu ranar alkiyama. Sai lokaci na gaba insha Allahu za mu ɗora inda muka tsaya. Haza ma indi billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Muhammad Tukur Moriki Jalle muke na mai wa'azi da sulwa hukumar Hizba ta nan jihar Kano. A madadin wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, da wato Khadija Ahmad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da ke cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.